Ina 'yan mata masu sha'awa ado da kwalliya, mata 'yan kwalisa. Ku yi maza maza ku garzayo shagon ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda domin samun kayayyaki na cancare ado da kwalliya. A ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda za ku samu kayayyaki na cancare ado da kwalliya kamar su sarƙa, awarwaro, dan kunne, duk muna ba da su a farashin sari, farashi mai sauƙi irin na Dubai, India da China. Za ku samu sarƙoƙi da ɗan kunnaye irin na su zinare da azurfa. A Alhaji Suleiman Dan Dauda akwai ɗan kunne, sarƙoƙi da agoguna na mata da na maza domin cancara ado. Muna ba da sarin sarƙoƙi, ɗan kunnaye da kuma agoguna akan farashi mai sauƙi. Idan kuka zo shagon Alhaji Suleiman Dan Dauda za ku samu dukkanin abin da kuke buƙata akan farashi mai sauƙi. Duk za ku same su a shagon Alhaji Suleiman Dan Dauda. Yana nan a kasuwar Sabon Gari wacce take cikin garin Kano. Shago mai lamba L312. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari waɗanda suke cikin ƙasa da ma na kewaye. Domin neman ƙarin bayani za ku same mu a lambobin waya kamar haka: 080 69 62 40 20 ko kuma 081 30 09 70 35 ko kuma 080 63 35 46 02. Sai kun zo.
Khadija, ni da ke wanda ya fasa. Allah ya tsine mai albarka. Ya duk shekarun nan na wani a shirye nake mu tafi da kowaye. Mu zuba tonon asirin juna, kashe-kashen da kika yi da na yi dukkan shi a tona aji. Mu je gidan rediyo mu yaɗa. Mu shiga masallaci a sa loudspeaker a yaɗa don me ci.
In ce dai kin taho min da abu.
Amma na taho miki da wiwi, na kawo miki tomtom, sannan da uwa uba koda.
To amma dai ai kin iya kunu ko?
Ni haka aka yi kunu.
Ni idan na ga an yi mari firgicewa nake, hanta ciki na kaɗa take, ba na son mari ne.
Eh wallahi malam, ni ka gani a kusa da makara ko?
Na gaya miki kar ki ƙara shiga tsakanina da ɗan uwana.
Ai ko da yake dan uwanki ba zai hana in na ga abin da zai cutar da shi in dakatar ba. Ismail, ni za ka mara?
An mare ko za ki rama ne?
Idan abin da ya faru a baya ya sake faruwa, in kaga ka sake shiga, ka shiga cikin gidan nan, wallahi sai dai in babu raina.
Idan wa'azi za ka yi, ka ɗauki lasifika idan an idar da sallah a masallaci kai wa'azi ka kowa ya ji, kowa ya ji amfana yawwa.
Wani tsakani da Allah ki daina min irin wannan abu, ki daina min shishigi a harkar gidan mijina. Ke ma ba miki shishigi a gidan mijinki. Kamar ni ba mahaifiyarki ba ce?
Babu abin da kika isa ki wani a yi min ba.
Ke da Allah dakata. Yaushe za ki zo da hankali na da komai, da ilimina da nutsuwata da komai, ki riƙa zuwa min da soki burutsu irin wannan zancen naki wanda babu kai babu gindi a ciki, kuma sannan ki ce irin wannan zantutukan su ne zan ɗauka?
Na sai yar hauce cikakkiya lamba ɗaya.
Yanzu ke duk wannan abin da yake kin kasa ganewa?
Ɗabi'ar zuciya ke sa kuka take sa dariya. Ɗabi'ar zuciya wayo kun ji ɗabi'ar zuciya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya. Wayyo duniya, shirin cikinta yana daɗa hauhawa.
Ka sha wuya. Shari ɗan aike ne mai yinsa yake daɗa bibiya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya. Na shiga damuwa ta sa ina yin kukan zuciya. Ruɗani yayi yawa an shiga tsakanina da mahaifiya. Kuka yau ni nake Mansur hawaye zuba a idaniya. Matata haƙuri komai farko ƙarshe na nan zuwa. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, wayo kun ji ɗabi'ar zuciya. Shi san duniya asalinsa ɗabi'ar zuciya. Ɗabi'ar zuciya ke sa faɗa a gida ba lafiya. Ɗabi'ar zuciya ke sa mutane kauce gaskiya. Ɗabi'ar zuciya ke sa kuka take sa dariya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, wayo kun ji ɗabi'ar zuciya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya.
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci.
Wace alfarma kuke?
Khadija, ina cikin wani halin da babu wanda zai iya fidda ni idan ba ke ba.
Na miki alƙawari ne Naja'atu. Duk abin da kike buƙata a gare ni, matuƙar ina da shi, zan miki shi.
Na kamu da soyayyar mijinki Mansur. Dan Allah ina so ki ba shi shawara ya aure ni.
Naja, wannan wace irin magana ce kike? Ko dai kin fara shaye-shaye ne ban sani ba.
Mariya, kin bani mamaki wallahi. Dama kuɗin nan ke kika ɗauka, kika ce ba ke kika ɗauka ba.
To ai faɗa maka ba shi da amfani magaji, tunda ƙarya ka yi min kenan, ka ce min baka da kuɗi.
To ai ba ƙarya ni maki ba. Na gaya maki bani da kuɗi ne. Amma wannan kuɗin ma dawo man da su zaki.
Me zan baka magaji? Allah ya kiyaye wallahi, ba abin da zan baka.
Wallahi Mariya sai kin bani. In ba haka ba wallahi zaki ga makirci.
Wallahi magaji ba zan baka ba. Sai dai duk abin da za ka yi ka yi.
Hakan kika ce? Haka kika faɗa?
Eh, haka na ce.
To shikenan. Za ki ga abin da zan yi maki.
Magaji ina nan ina jira.
To shikenan.
Babu wani shaye-shaye da nake yi. Na san kin fi kowa sanin halina.
Wallahi Naja, babu ta yadda za a iya taimaka miki ta wannan halin da kika shiga. Mijina nawa ne ni kaɗai.
Ni ma na san Mansur naki ne ke ke kaɗai. A wannan lokacin ba macen da za ta so ta ɓata miki shi. Daman wasa nake miki saboda in ga irin soyayya da kike yi mishi.
Gaskiya Naja, kin ɗauki alhakina wallahi. Saura kaɗan na so.
Ki yi haƙuri. Zan ba ki Mansur da zaki rinƙa yi miki ke kaɗai.
Amana ba, ɗabi'ar zuci ta kowa tasa daban ce. Ɗabi'ar zuci taka daban.
Assalamu alaikum.
Ɗabi'ar zuci
Kuma barka da Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Lafiya lau. Madalla.
Insha Allah. Dama Abba, dama ina da magana, amma na ga yanzu kamar ko kana karatu, ko na je na dawo ne.
Abdullahi ke. A fahimta ta ka taru wannan sa'an ne na ba kowa a cikin gidan nan ka samu kai wata magana da ni. Haka ne?
Gaskiya ne.
To amma kuma gashi ka samu damar ka ce ka bari ka je ka zo. A kawai faɗa abin da yake tare da kai.
Dama Abba, magana ne akan abin da yake faruwa akan zamantakewar gidan nan. Na zo ne na iske Umma tana kuka.
Abdullahi.
Na'am Abba.
Duk mutumin da aka ce ya sami shekara 70 a duniya irin tawa, ko da bai san alifi na karatu ba, ko bai taɓa karanta abacada ba na boko, to lalle za a samu wayewarsa da fahimtarsa na wannan shekarun su ba shi dama ya aikata wani abu na dattako. Ballantana Allah Ubangiji ya yi min baiwa ba tare da alfahari ba, ina da ilimi daidai gwargwadon nawa. Na san ciki, na san waje. Dangane da abin da ya shafi gidana, kaga dai ni Allah Ubangiji ya yi mun sutura ɗaka da waje. A rayuwata babu abin da yake damu. To kuma ka san mumini babu yadda za a yi tafi haka kawai sakit babu abin da ke damunsa. Domin akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa shi mumini lalle da abin da yake zungurarsa a cikin zuciyarsa, walau kana maliyan, ko da buloniya ne shi. To wannan al'ada ce ta ka'idar Ubangiji. Shi yasa a cikin Alƙur'ani, nassin Alƙur'ani, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa lalle lalle za mu jarrabe ku bi na kasin minal kaza da kasin minal kaza da kasin minal kaza. To wannan al'adar ce yasa ba za a bar ni haka kawai ba a jarrabe ni da komai ba, saboda haka ban amsa suna na musulmi ba kenan.
Mariya!
Na'am mai gida, lafiya kana ta kira na?
Wallahi tawari ne.
Mai gida tawari?
Tawari wallahi.
Kai, gaskiya na ji daɗi. Kai mai gida, Allah ya amshi addu'ata.
Hakin canza min suna daga magaji zuwa mai gida?
To ai mai gida dole dama na laifinka ne, shi yasa nake kiran ka da sunanka. To amma yanzu da komai ya wuce, mai gida zan dinga gaya maka.
Ɗauko man tabarma a huta.
To ai ba tabarma kaɗai ba, har da ruwa ma, bari in shiga in ɗauko maka.
Saboda haka kana da dama duk lokacin da ka sami wani abu yana faruwa a cikin gidan nan dangane da iyayenka, to za ka iya wa, idan ka samu dama za ka yi magana, to ka yi magana, in ba za ka iya ba ka bari. Za ka iya samun mahaifiyarka ka gaya mata wani abu don ta dawo daidai. Za ka iya samun abokiyar zaman mahaifiyarka gaya mata wani abu don ta dawo daidai. Ko kai irin wannan sai ta faru a kanka, amma ba lalle ba ne a ce irin yadda ta same ni haka za ta same ka. Domin wanda duk ka gani wata jarraba tana faɗa masa iri-iri, kala-kala, daban-daban, irin wancan abin da nasin ya gudanar shi ne yake faruwa a kansa. To ni kuma irin nawa kenan. Saboda haka amma ka sani wannan matsayin ba matabbaci ba ne, akwai wanda za a wayi gari babu shi. Allah ya maka albarka.
Ɗabi'ar zuciya aikinta da zarmiya, ƙarshen ga mafita mai kyau bijirewa ruɗinta. Ɗabi'ar zuciya aikinta da zarmiya, ƙarshen ƙwarya ta yi kyau a saka ta gurbinta.
Alhamdulillah. Mun sha ruwa.
Tafiya noman falke shari
Ga wannan.
To mai gida.
Na gano haske.
Duk abin da yake so ki je ki siya.
To mai gida. Ashe da mai gida babu ce? Nake tunanin rashin zuciya ce take damun ka da mammako?
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci.
Ga wannan. A siyo mana kayan abinci.
Na wata 3.
Ashe hakkinka nake ɗauka. Kai haƙuri mai gida.
Babu komai, yanzu zan koma. Allah zai sake ba mu wasu kuɗaɗen.
To shi kenan mai gida, Allah ba da sa'a. A dawo lafiya.
Ɗabi'ar zuci taka daban ce, ɗabi'ar
Habibu, ina son kai min wani alƙawari.
Wannan irin alƙawari ne kuma?
zuci ta wance daban
Gaya miki insha Allah zan yi.
Ina so ka min alƙawari duk rintsi, duk wuya, ba za ka rabu da ni ba, muna tare.
Me ya kawo wannan maganar a wannan lokacin?
Saboda soyayyar da nake ma baki ba zai iya misaltawa. Wata rana idan ka rabu da ni, ban san halin da zan shiga ba.
Baby na, ki daina wannan tunani. Na yi miki alƙawari ba zan taɓa rabuwa da ke. Duk dubu.
Tafiya noman falke shari ya zamo aiki.
Ɗabi'ar zuciya ke sa kuka take sa dariya.
Baby, ina zuwa, bari in ɗan ga miki.
Ok, to shi kenan.
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, ɗabi'a ce wacce kowa tasa daban ce.
Na?
Wani na da butulci, wani na da mutunci.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam mai gida. San da dawowa.
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci.
Yau kin zama amarya fa.
Mai gida, ba dole in ma kwalliya ba? Ai dole in maka kwalliya mai gida, ka zo ka zauna mana ga mu.
Kifi ya gajar koma shirin uwar gulma, haƙuri ya zamo kima marashi na sayayi wauta. Kogin ciki sai gwaiwa mowa saman bora.
Mai gida, da ka gani na yi kyau?
Kin yi kyau amarya.
Allah mai gida.
Allah. Wani na kika samu wannan kayan kwalliya?
Mai gida, ka manta ne? Kuɗin da ka bani kace in je in sayi duk abin da nake so. Ai su ne na je na siya wayannan kayan kwalliyar da atamfa. Na je ni na tsaya wa tela ɗinka mu. Na zo na yi kwalliya saboda ka gani.
To, kin san inda na samu wannan kuɗin kuwa?
A'a mai gida, sai ka faɗa.
Wallahi kuɗin adashinki ne na karɓo na ɗau kuɗina da malam ya baki.
Lalle mai gida, wallahi baka isa ba mai gida, wannan karan kan wallahi baka isa ba mai gida, wallahi sai ka biya ni kuɗi na, ka isa ma?
Baby, kin ga yanzu oga ya kira ni kiran gaggawa. Ya ce maza maza in je in same shi.
Kai Habibu, don Allah. Kada ka fita yanzu, ka bari sai an jima mana sai ka fita.
Sorry baby na. Yanzu zan dawo insha Allah. Kar ki damu.
Kifi ya gajar koma shirin uwar gulma, haƙuri ya zamo kima marashi na sayayi wauta.
To shi kenan. Allah ya kiyaye.
Kogin ciki sai gwaiwa mowa saman bora, daidaito zan nema ƙiblan fuskanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahumma anta salam wa baraka salam. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ya Allah Ubangiji, ina roƙonka. Duk wanda ya ci haƙƙina, ya Allah Ubangiji ka dawo da shi. Ya Ubangiji ka sa kuɗina su dawo. Ya Allah Ubangiji ina roƙonka, kuɗina da magaji ya ci, ya Allah Ubangiji ka sa ya dawo min da abina. Ya Allah Ubangiji ina roƙonka ka dawo min da haƙƙina, ka ƙwatar min haƙƙina, ina roƙonka ya Allah Ubangiji ka amshi addu'ata. In darajar ka da darajar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tafiya noman falke shari ya zamo aiki, haduhu na gano haske zanyin ƙura himmata.
Ya Ubangiji ka shiga tsakanin da shi.
Kifi ya gajar koma shirin uwar gulma, haƙuri ya zamo kima marashi na sayayi
‘Yan mata jima na. Ina lafiya.
Malam, lafiya za ka tsayar da ni ina cikin tafiya akan hanya?
wauta. Kogin ciki sai gwaiwa mowa saman bora, daidaito zan
Ya haƙuri, na san mutuncin ƴa mace a jikinsa a same ta. To amma ba da zan iya so ta ba ta iya haƙuri da ke ba.
Ko? Kuma amma ka san da haka tsakani da Allah sai ka tsayar da ni a hanya?
nema ƙiblan fuskanta.
Yanzu zai madam ki ya haƙuri.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Cabɗe jam. Ka biya ni kuɗi na. Biya ni kuɗi na.
Kuɗi na me?
Kuɗin dashe na da ka je ka ansa, ka biya ni kuɗi na.
Ba ni da su, na cinye.
Kai ka isa ma?
Na cinye.
Wallahi sai ka biyan nan, ba ka cinye ba, to wallahi zaka ga abin da zaka.
To na cinye.
Kai ka isa ma? Wallahi ka tsaya ka biya ni kuɗi na, wallahi baka isa ba sai ka biya ni kuɗi na.
Ni dai sunana Jamil, kuma na ganki da natsuwa da hankali na cikin gurtun gidanku, so don samun zo mu tattauna insha Allah.
To shikenan. Yanzu zai bari na baka phone number ɗina. Eh, so sai kai mun magana, ni suna na Firdaus.
To shikenan.
Idan ka bi nan layi na ɗaya na biyu, kana zuwa duk wanda ka tambaya ko yaro ne ƙarami ka ce gidan su Firdaus ƙanwar Mansur, ba wanda ba zai kai ka har gidanmu ba.
To shikenan, na gode.
Gashi.
To shikenan, bana samu ki namba na. To na gode insha Allah sai kin ji ni.
Ake tamshi.
Na gode da kulawa. Bye bye.
Da na jikin ce mu dan keɓe nan, me yake faruwa?
Wallahi Mandela, wani aiki nake so kuma ba na so a samu matsala a cikin aiki.
Amma kin raina mun wayo. Ya sai an tinki sani aiki ke ki sani aiki.
Domin a ciki. Kuɗi take biyan ka kuma ni ma kuɗi zan biya.
A in dai da kuɗi ni ba aikin da ba zan yi miki ba, ni buƙata ta kashi.
Wallahi gidan ƙawata nake so ka
Ɗabi'ar zuciya
Ga gidan da na ga mijinta ya kusan dawowa.
Wannan gida?
aikinta da zarmiya, ƙarshen ga mafita mai kyau bijirewa ruɗinta.
Ba matsala. In dai da kuɗi za ki biya ni ko? Ba matsala, in dai za ki bari ni zan yi miki komai.
Ba ka da
Ɗabi'ar zuciya aikinta
In dai da cash.
Allah ya goma.
da zarmiya,
Allah ya sun yi Firdaus ɗan Masar. Ok, to na gode. Hello, Firdausi. Kana ƙofar gidanku. Ok, to ba matsala.
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, ɗabi'a ce wacce kowa tasa daban ce, wani na da butulci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya Firdausi.
Na'am. Samu.
Na kike?
Ashe nawa ne da gaskiya kai ne?
Wallahi da gaske ne ya gani.
Samu da zuwa.
Ya ƴan gidan kowa lafiya?
Wala lafiya ƙalau, ya hanya.
Wallahi alhamdulillah. Ya kike ƙoƙari. Ai a shiga yayin sananne ne suka ce ɗan wasan Hausa. Ina zuwa na ce gidan su Firdaus ƙanwar Mansur akan namu.
Kai da ka ɗauka da wasa nake maka?
A
Ai ina son halin yayana, shi yasa na ce maka duk inda ka zo layin mu ka ce gidan su gidan su ƙanwar Mansur, to za a kawo ka gidan.
So kai kwance. Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, halitta ce wacce kowa tasa daban ce, makirci bai ba, cin amana ba ba. Ɗabi'ar zuci ta kowa tasa daban ce. Ɗabi'ar zuci taka
Gaskiya ne Allah. Allah sarki. Kin san da mu wasu mata suna wasu kwarjini. Ni kan wallahi na ga abin da ke so. Ba na haƙuri suna neman shi ko ina yake.
Lallai ma. Har wani mata masu makon jini. To me yasa ni kuma na makon jini?
A to ta ke mun kwarjini bayan gashi na zuwa inda kike.
Wallahi na makon jini. Saboda da ka tare ni a hanya na baka umarni ce gashi ka bi. A aiki ya ƙwari kaza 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 kaza.
To ai wannan da mun yi umarni akan sa ki a kore shi. Tunda kuma mata ai sarakai ne.
Ku fa mazan nan haka kuke, daga an yi magana sai ku ce mata ku sarakai ne, saboda kuna so kawai dai ku fake da dai wani abu naku. To amma ni duk da haka din a cikin sarautar tamu sai na maka kwarjini.
Assalamu alaikum. Me zan gani haka?
Ɗabi'ar zuciya aikinta da zarmiya, ƙarshen ga mafita mai kyau bijirewa ruɗinta.
Khadija, ni da ke wanda in fasa. Allah ya tsine mai albarka. Uwa, ya duk shekarun nan na wani a shirye nake mu tafi da kowaye. Mu zuba tonon asirin juna, kashe-kashen da kika yi da na yi, dukkan shi a tona aji. Mu je gidan rediyo mu yaɗa. Mu shiga masallaci a sa loudspeaker a yaɗa don me ci.
Yau dai kin taho min da abu. Amma na taho miki da wiwi, na kawo miki tomtom, sannan da uwa uba ko.
To amma dai ai kin iya kunu ko?
Ni haka aka wani kunu. Ni idan naga an yi mari firgicewa nake, hanta ciki na kaɗa take, ba na son mari ne. Eh wallahi malam, ni ka gani a kusa da makara ko?
Na gaya miki, kar ki ƙara shiga tsakanina da ɗan uwana.
Ai ko da yake dan uwanki ba zai hana in naga abin da zai cutar da shi in dakatar ba.
Ismail, ni za ka mara?
An mare ki, ko za ki rama ne?
Idan abin da ya faru a baya ya sake faruwa, in kaga ka sake shiga ka shiga cikin gidan nan, wallahi sai dai in babu raina.
Idan wa'azi za ka yi, ka ɗauki lasifika idan an idar da sallah a masallaci kai wa'azi ka kowa ya ji, kowa ya ji amfana yawwa.
Wani tsakani da Allah ki daina min irin wannan abu, ki daina min shishigi a harkar gidan mijina. Ke ma ba na miki shishigi a gidan mijinki. Kamar ni ba mahaifiyarki ba ce?
Babu abin da kika isa ki wani a yi min ba.
Ke da Allah dakata. Yaushe za ki zo da hankali na da komai, da ilimi na da nutsuwata, da komai, ki riƙa zuwa min da soki burutsu irin wannan zancen naki wanda babu kai babu gindi a ciki, kuma sannan ki ce irin wannan zantutukan su ne zan ɗauka.
Na sai yar hauce cikakkiya lamba ɗaya.
Yanzu ke duk wannan abin da yake kin kasa ganewa?
Ina 'yan mata masu sha'awa ado da kwalliya, mata 'yan kwalisa. Ku yi maza maza ku garzayo shagon ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda domin samun kayayyaki na cancare ado da kwalliya. A ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda za ku samu kayayyaki na cancare ado da kwalliya kamar su sarƙa, awarwaro, dan kunne, duk muna ba da su a farashin sari, farashi mai sauƙi irin na Dubai, India da China. Za ku samu sarƙoƙi da ɗan kunnaye irin na su zinare da azurfa. A Alhaji Suleiman Ɗan Dauda akwai ɗan kunne, sarƙoƙi da agoguna na mata da na maza domin cancara ado. Muna ba da sarin sarƙoƙi, ɗan kunnaye da kuma agoguna akan farashi mai sauƙi. Idan kuka zo shagon Alhaji Suleiman Ɗan Dauda za ku samu dukkanin abin da kuke buƙata akan farashi mai sauƙi. Duk za ku same su a shagon Alhaji Suleiman Ɗan Dauda. Yana nan a kasuwar Sabon Gari wacce take cikin garin Kano. Shago mai lamba L312. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari waɗanda suke cikin ƙasa da ma na kewaye. Domin neman ƙarin bayani za ku same mu a lambobin waya kamar haka: 080 69 62 40 20 ko kuma 081 30 09 70 35 ko kuma 080 63 35 46 02. Sai kun zo.